Bagidajiya. Alhamdulillah. Littafi Bagidajiya, littafi na biyar, rubutawa Khadija Adamu Shitu, wato Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa. Ɗaukar nauyi Maman Amatullah. Karantawa mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Haka al'amarin yake. Wato mai nishaɗantar da ku mijin Humaira. Allah sarki baiwar Allah. Allah ka gani. Aka ce da saninka. Ruwa yakan daki babban zakara. To a littafi da ya gabata dai, wato littafi na huɗu, na san ba ku manta da inda muka kwana ba cikin littafin Bagidajiya. Mun kwana ne inda sun yi sallama suka shigo ita da Sumayya. Sumayya ce akan gaba, ita tana binta, suka ɗago suka kalle ta lokaci ɗaya kunya da baibaye ta, ta dinga wani irin tafiya ta kasala. Abba ne ya nuna mata kusa da Khalil, zauna a nan Karima, zauna kusa da mijinki. Ita kam in dai ba na manta ba, Maman Amatullah, inda muka kwana a littafi na huɗu kenan. To sai ki ba mu aron na zoma yanki wajen sauraro domin jin yadda zai kasance a cikin littafi na biyar. To gare ku masu sauraro, me kuke tunani zai kasance a cikin littafin Bagidajiya, littafi na biyar, littafin da ya samu rubutuwa daga Khadija Adamu Shitu, wadda kuma Maman Amatullah ta ɗauki nauyi. Angon Humaira kuma ya karanto muku shi, wato mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. A ci gaba da labarin namu, ita kam dan dai ba sabawa ta yi ba ne, ba ta saba yi wa Abba musu ba, haka yasa babu yadda ta iya ta zauna. Wani irin matsananciyar kunya ne ta lulluɓe ta tamkar za ta motsa. Haka dai kawai ta daure ta zauna, sai dai ta kasa cin komai duk yunwan da take ji. Abba ne ya lura da haka ya ce, Karima, ki ci abincin ki, kar fa ki manta mu iyayenki ne, babu maganar kunya tsakanin mu. Hajiya Yabi ne ta ajiye cokalinta ta ce, banda abinki Karimatu, menene abin sa ma kanki damuwa da takura? Mu iyayenki ne ba surukanki ba, saboda haka ki ajiye komai ki yi ƙoƙarin cin abinci ki koma kamar da. Sumayya ta ce, Abba, wai menene yake faruwa ne? Abba ya ce, haba, an daura aurenta da Khalil jiya da safe, shine take neman wasa da kanta ta takurawa kanta. Sumayya ta taƙarƙare ta rangada guda cike da jin daɗi. Khalil ya kai mata duka a baki ta goce tana dariya. Kina nema ki cire wa 'yar mutane kunne, suka sake yi wa abin da Khalil ya faɗa dariya. Abba ya ce, very good, haka ake son namiji ya yi kishin iyalinsa, ya kula da iyalinsa. Karima ta miƙe ta ce za ta je ta kwanta. Tana fita Khalil ya bi bayan ta. Hajiya ya bi ta ce, tabɗi, yaran zamani babu kunya, sai dai a bar su. Karima ta shige zuwa ɗakin su. Khalil ya ja dogon tsaki tare da haurawa yana hararar bayan ta ya gangaro ya sauko zuwa ɗakin sa, zuciyar shi kamar za ta fashe. Wani irin ɗaci da baƙin ciki ya dinga ji yana tsayawa a maƙogoronsa. Ya dubi firij ɗinsa ya ɗauko lemun Coca-Cola na gwangwami ya dinga sha. Sanyi ya ratsa shi, ajiyar zuciya, wai shi Khalil ne aka ɗaura wa aure, lamarin mai kama da almara. Ya taɓe baki, daɗinta ma babu wanda ya sani a cikin friends ɗinsa. Shikenan komai zai zo da sauƙi, gara ma da aka yi mini haka a can babu buƙatar wani ma ya sani, wannan ai abin kunya ne. Ya yi furucin nan a sarari tare da jan dogon tsaki. A cikin daren Alhaji Kabir ya dinga buga waya wa abokanan arziki yana faɗa musu ɗaurin auren Khalil da aka yi. Spika Alhaji Ahmad Mai Nasara ne ya tayar da matan shi da cewar ai ya dace a shirya wani abin da ya kamata da reception ɗin da za a yi a haɗa mutane da yawa domin taya murna da farin ciki. Alhaji Kabir ya dariya, wannan yana hannunka tunda Baba Doctor ya gama nasa, ni kuma uban amarya ne, shawara tana hannunka kai da ango, idan kuna buƙatar wani abu sai ku yi magana a taimaka muku. Speaker ya yi dariya ya ce, ba mu buƙatar komai sai dai tarin abokanka. Wannan ma sauƙi ne, ai mai sauƙi ne, in ji Abba. Daga nan suka yi sallama. Ya dubi Hajiya Yabi, kina dai ji na da Ahmadu ko? Hajiya Yabi ta ce, ina jin kuma na ai na san za a rina tabbas, sai dai ka toshe kunnenka za ka sha surutu. Ƴan uwanka suna nan a ɗaura aure babu su, ai ni na toshe bakin su tunda Baba Doctor ya wakilce su, ya zama wakilin ango, sai dai su yi haƙuri, haka Allah shirya. Hajiya ya bi ta yi murmushin ƙarfin hali, haka ne kan lamarin Ubangiji, babu yadda za a yi, Allah dai ya haɗa kansu su zauna lafiya, amin, in ji Alhaji Kabir. Lokacin da yake binta da kallon gaisuwa da ita, yawa ita akwai Ita akwai fa sauran aiki da nake so na ɗora miki akan ki nata ne. Ina so ki sa ido akai sosai akan yaran nan domin sanin zaman da suke da kuma samun daidaituwa da shakuwa a tsakaninsu, da abubuwan da kika san zai jawo fitina, ki yi ƙoƙari ki toshe su don Allah. Haka zalika kuma Karima, ina so ki koya mata dabarun zama da miji irin naku na mata, da girki, da yadda za ta shiga ta samu mijinta, da dai irin girke-girke da sauran hikimomin ku na mata, kin gane ai. Ya ɗaga mata giran sama yana dariya. Hajiya ya bi ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kai, ho ho ho, Alhaji, sai ka ce wani yaro." Abba ya jawo ta gefen shi ta zauna. "Au, dariya ma na baki Yabi? Haba Yabi na, ai na sani kina daga gaba gurin gano abubuwan da nake nufi, abin da nake nufi wato na sace zuciyar miji. Gashi kin yi min irin yan dabarbarun nan, kin sa na kasa ƙaro aure, bayan yawanci abokanai na daga mai mata biyu sai mai uku sai mai huɗu, amma ni ko sha'awar ma bana yi. Ke kaɗai fa kika sace zuciyata, kina sa min farin ciki, bana sha'awar ma ƙaro wata." Ta miƙe tsaye ta ce, "Alhaji, kar ma ka sa raina ya ɓaci, kar ka sa kaina ya fashe saboda zuga. Ina kuma za ki?" Ta yi murmushi ta ce, "Zan je na watsa ruwa ne, gaskiya ban yarda ba. Wasu dabarun dai za a je a sake yi domin a zo a sake raƙwarƙwashe ni, ban yarda ba. Kawai zo ki karɓi tsaraban da na taho miki da ita." Hajiya ya bi ta soma taku cikin yauƙi da yanga da hikimar sace zuciyar mai gida, kamar ba ita ce ta haifi irin su Ummul Kairi da Siya Khalil su yara wajen bakwai. Abubuwan da suka faru tun dawowar ta gidan ne suka fara tsayawa a zuciyarta, musamman ma da ta gane har da ya Khalil, mutumin da bata taɓa zato zai mata irin wannan kallo na rahama ba. Wannan ne dagula mata lissafi duk, sai ta ji ta amince da cewar lallai kan Allah kan sauya al'amura a duk lokacin da ya so. Sai dai sauyin halayyar mutanen gidan nan ya yi mugun bata mamaki, ya sa ta a cikin shakka na al'amuransu, musamman ma Khalil da ta san ya tsane ta tamkar mutuwansa, mutumin da ko ganin ta baya so yayi. Wani irin juyi ta yi tare da ɗora hannunta gefen kumatunta, ba ta tantama da irin ɗacin da suka shiga lokaci guda da Abba ya sanar masu cewar ita ce matar da ya zaɓa masa. Har lokacin tafiyar su gidan yana cikin ruɗani da tashin hankali da kuma tsananin ƙiyayyarta. Yanzu kuma sun dawo da ita, sun dawo mata da abin da take zato zai zame musu mummunan labari, ɗaurin aurenta da Khalil. Sai kuma lokaci ɗaya suka nuna bai dame su ba, har suka amshi lamarin hannu bibbiyu. Anya kuwa akwai gaskiya a lamarin nan kuwa? A lamarin nan akwai abin dubawa. Ko ma dai menene, zan zuba musu ido tare da addu'ar Allah ya tabbatar da ni, ya ɗora ni akan su, ya tabbatar da ni akan duk wani abin ki. Ubangiji, ka sanya ni daga cikin duk abin so, domin maƙiyana na ɓoye da na fili kada su yi nasara a kaina. Ta yi saurin miƙewa kamar wadda aka tsekara da allura. Duk wata gajiyar da ke tare da ita lokaci ɗaya ta watsake. Nan take ta tuno da wani abubuwa da addu'ar da za ta yi, wadda ita ce kaɗai zai tsallakar da ita daga duk sharrin mai sharri da kuma mugu. Nan take ta ɗauro alwala, ta ci bata ga ta kwanciya ba, ta miƙe ta ɗauro alwala, ta fara jera na filfilu ba tare da ta wani abu ba. Ta yi na filfilu ba kaɗan ba, ba tare da ta bayyana buƙatunta ba. Ƙarfe 3:30 na dare ta samu ta farka cikin wani irin yanayi mai daɗi, tamkar an sauke mata nauyin da yake ƙirjinta. Ta dinga jin wani irin farin ciki da ni'ima yana ziyartar zuciyarta. Ta fito daga wanka ta tsane kanta. Sumayya ne ta shigo ɗakin. "Ke sauri ki je, angon ki na kira." Ji ta kamar bata ji ta ba. Sumayya ta ci gaba da shafa manta. Wa kamar bata ji ta ba, ta ci gaba da shafa manta. Sumayya ne ta daidaita tsayuwanta, sannan ta ce, "Kin san dai a halin yanzu babu yar wannan tsakanina da ke ko yar iyayen nan, tunda kin zama matar yayana. Don haka sai ke sauri ki fito dining room." Wani material ta saka, ta mutsuka hoda a fuskanta, ta shafa lipstick ɗinta mai kyau a leɓɓanta, wadda ba wani kwalliya ta yi ba. Fuskan nan nata ya wani irin wasai tare da annuri. Leɓɓan nan nata sai walƙiya suke da yawa sheƙi, ga wani irin yanayi. Ta sa wani uban material lemon green wadda abokin Abba ya kawo musu daga India, ita da Karima, shi ne kaɗai yau ta saka. Sawanta sau ɗaya ne yau ne zuwa na biyu. Ɗinki riga da skirt ne ya yi mugun kyau ba kaɗan ba, sannan sun amshi jikinta. Rigan nan ta kwanta luf luf a jikinta saboda laushin material ɗin. Garin ya yi wani irin yanayi, garin ma ya luf luf tamkar shigowar alamun damuna. Karima ta daɗa jinginuwa, ta jingina kanta, inda ta dubi kanta da kyau a madubi, ta jinjina wa kanta. Lallai kam ta tabbatar da zancen da ƙawarta Fadila take mata cewar ita mai kyau ce, ita fa ba kowa ba ce, ita fa daban ce, tana da matuƙar kyau. Idan da za ta fito takarar gasan kyau, To lallai ba abin da zai hana ta lashewa, musamman ma kuwa rana ita yau da ta haɗa komai da komai iri ɗaya, da ta haɗa kaya iri ɗaya, riga da zani da ɗankwali iri ɗaya, abin da bata taɓa yi ba a rayuwanta, sai dai riga daban zani daban. Ta yi sallama a dining room, shi kaɗai yake zaune, ya ɗora hannunsa akan tebur ɗin, sannan ya kifa kansa akan wani kamar wani abu mai kamar abin da yake tunani. Ta sake Nana ta sallamanta domin jin yayi shiru ne. Ta yi zaton bai ji sallamar ba ne, nan ma ta sake jin shiru. Nan ma dai ta ji yayi shiru bai amsa ba, cikin ta ya ba da wani irin sauti wai kulululululu. Ta yi ƙarfin hali ta ƙara sallama, ta zo ta durƙuso, ta ƙariso inda yake, ta durƙusa gefen kujeran da yake. Ya ina kwana? Ya ɗago da sauri, waye yayan naki? Ta yi sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da wani dogon zarin da yake ado a jikin ɗinkin siket ɗinta. Ya ja wani tsaki mai ƙarfi tare da watsa mata harara. Ta soma gajiya da tsugunnun da take nan. Ganin alamar ba zai ce mata wani abu ba ne yasa ta miƙe ta soma tafiya domin koma ɗakin su, ko za ta samu fitar da ƙwallon da yake tsaya mata a rai bare ta samu daɗi. Ke! Wani uban tsawa da ya daka mata ne yasa ta tsaya cak daga inda take, ta kasa gaba bare kuma wani ƙwaƙƙwaran motsi. Wa baki izinin tafiya? Ya yi mata tambaya da ta kasa amsawa. Ta dawo daga inda take ta sake zuwa wurin da take ta durƙusa. Ya ƙara jan dogon tsaki, zauna a nan. Ya nuna mata kujera a kusa da shi, babu motsu ta zauna. Wayarsa ya ɗauko yana danne danne ƙasan zuciyar shi cunkushe da ɓacin rai. Anya ko zai iya abin da mama ta umarce shi yayin nan? Yanda yake ganin yake jin tsanar yarinyar nan a ran shi, zai iya mu'amala da ita kamar yadda mama ta faɗa? Kai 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 kai, abin da ba zai yiwu ba kenan. Ya mata wani irin harara a fakaice, idanunta na ƙasa tana lankwasar da yatsun hannunta tana wasa, idanunta sun ciko tab da ƙwalla. Ta ciji gefen leɓɓanta a hankali tana ƙoƙarin ƙarfafa ma kanta gwiwa domin kawar da ɓacin ran da ke damunta, kar ta rushe da kuka ta ja ma kanta sabon laifi. Motsin da ya ji ne kamar ana tahowa inda suke sa ya sauri ya ajiye wayar shi akan tebur, ya kwantar da kansa akan hannunsa da yake kan tebur ɗin, fuskan shi na fuskantar ta. Malama, ki sauri ki haɗe wannan hawayen da yake ƙoƙarin fito da kike ƙoƙarin fito da su, kada Abba ya zo ya gani ya zata wani abin na miki. A hankali yake fidda kalamansa, kana yana mata wani irin raɗa tamkar menene, yana gwada mata da idanu wadda suka yi wani irin yanayi. Kana ganin su sai ka rantse da Allah masoya ne waɗanda suka nitse a cikin soyayya domin faranta wa juna rai da daɗaɗan kalamai. Abba ne ya shigo, ganin su a haka ne sa ya murmushi, ya sallama ya shigo da sauri. Khalil ya amsa ya ɗago sun koyar da kai wai alamun ya ji kunya. Abba ya ja kujera ya zauna. Khalil ya soma gaishe shi, suna gaisawa da gaisawa Hajiya Yabi ma ta fito daga kicin cike da sauri ta ajiye wani food flask akan tebur. Mamaki ne mamaye Karima, ashe da mami tana kicin, amma ta ji shiru tamkar babu wani mahaluki a gurin. A yau ne zargin ta ya ƙara zama gaskiya. Abubuwan da suka faru wannan kaɗai ya isa sa ta gane lallai akwai abin da suka shirya mata, babu tantama. Kowa ya hallara domin yin breakfast. Khalil ne ya soma miƙewa ya ɗauki makullin motarsa da wayarsa ya daidaici fuskar Karima. Madan, zan tafi ofis, akwai abin da kike buƙata ne? Ta ɗago da idanunta, tarab kuwa suka faɗa cikin nasa. Karo na farko, rana ta farko, lokacin farko kenan da suka yi wa juna kallon ƙurilla. Shi kanshi bai san dalilin da yasa ya kasa ɗauke idanun shi daga nata ba, ita ma haka. Gaba ɗaya sun ma manta da iyayensu da suke wurin. Hajiya Yabi ne ta katse su. Hajiya Yabi ne ta katse su ta ce, kai, yau na ga yaran zamani, da Allah ku je waje mana in ya so ta maka rakiya. Ka san halinta da kunya, ba za ta iya magana a nan ba. Ya yi sauri ya ɗauke idanun shi daga nata, ya ma san ya rasa ma me yasa ya haka. Ya gyara wayar rigarsa. Abba, na tafi, mama, bye bye. Suka bi shi da addu'o'i da fatan dawa lafiya. Abba ya sake gyara zama ya kalle su yana musu tunin zuwa gidan abokinsa wadda yake neman sa akan waɗansu gine-gine da yake so ya yi a cikin filinsa. Har a lokacin Karima bata motsa ba. Abba ne ce, ha Karima, ba na son wannan fa, ki je mana Karima ki masa rakiya. A lokacin ne ta yunkura ta miƙe, amma kanta na ƙasa, ta yi mugun jin nauyin Abba. Wani ɓangare na zuciyarta na cike da fargaba na abubuwan da zai faru a tsakaninsu in ta bi shi. Hajiya Yabi ne ta yi dariya ta ce, kai Karima akwai kunya, ba don haka ba ai da tuni da wannan yanayi da an wuce wurin. Ke da mijinki ba za ki iya masa magana a gaban mutane Abba, gaban mutane ba. Abba ce, kunya take da shi, ai kunya kuma yana daga cikin imani, haka yana da kyau ga 'ya'ya musulmai. Hajiya Yabi ne ta ce, to Allah dai ya shirya mana 'ya'ya, amin, in ji Abba. Wannan kenan a littafin Bagidajiya, littafi na 5, babi na 1.
Duk yanda take taku a hankali, haka bai hana shi jerawa da ita ba, sai dai kamar yadda ta ɗauka ido daga kallon abin da zai haɗa idanunsu, shi ma hakan ya yi ta hanyar ɗauke kansa daga kallon duk wani abin da ya dangance ta. Har suka gangara zuwa bakin motarsa, ya buɗe mazaunin direba, ya juya ya zauna, ya sa makulli, ya tada mota, ya soma tafiya tamkar ya manta da wata halitta a gurin. Ganin yana ƙoƙarin taka mata ƙafa ne yasa ta ja da baya. "A dawo lafiya," abin da ta faɗa kenan, sai da ya ji yana jin ta bai tanka mata ba, tana nan a tsaye har ya fice daga gate ɗin. Ta dinga ɗaga masa hannu saboda neman magana kawai take ɗaga masa hannu, yana ganin ta ta miro. Ta koma cikin gida, ta yi ɗakinsa da gudu, ta yi tagumi a bakin gado. Kallon tsakiyar ido kawai suka yi wa juna. Kallon da suka yi wa juna ne abin da ya dawo mata a cikin idanunta. Duk yanda take ganin Khalil, ashe ya zarta haka, domin can a dai farko kallon tsoro take masa, a yau ne ta masa wani irin kallo na ƙurilla wadda komai ya tsaya mata a ranta. Dogon tsaki ta ja ta ce, "To me ma ya dame ni da shi, tun da dai shi bai damu da ni ba, duk da yana matsayin mijina, ba ni da wani martaba da kima a idanunsa?" A yadda fuskar shi ya nuna, kamar dole ne ma kawai ta sa shi yake sauraron ta. To me zai sa ta damu kanta da tunaninsa? Duk da yadda ta yi ƙoƙarin ganin ta tura duk abin da ya danganci Khalil, hakan ya gagare ta. Abu biyu zuwa uku da suke gudana tsakaninsu sun zame mata wani irin abu wadda ya biya damu ranta. Ta sake jan dogon tsaki, ta miƙe, ta nan ta ɗauko wani littafin Hausa da yake kan gadonta. Sumayya ta hango, da sauri ta ɗauki littafin saboda ma'abociyar karatun littafi ne. Sai kawai ta tsinci kanta da duba sunan littafin. Littafi ne da aka masa suna da Ɗinkin Kwalba, wadda Hadiza Adamu Shitu Sha Rubutu ta rubuta. Sunan littafin kaɗai haka ya ja ra'ayinta. Tabbas littafin nan zai ɗebe mata kewa. Kawai ta ɗauka ta koma kan gado ta fara karatu. Tabbas abin da yake cikin littafin nan ya so ya tabbata, domin littafin ya ɗauki hankalinta fiye da zatonta, har ma ba ta son abin da zai katse mata karatun nan. Sumayya ne ta turo ƙofa. "Yawwa Karima, miƙo min littafin nan dan Allah." Karima ta miƙe. "Dan Allah Sumayya, bari in ƙarisa wannan wurin, saura kaɗan ne wallahi." Sumayya ta miƙo hannu tare da cewar babu wannan dama, domin na Hauwa mai turare ne, jiya da ta zo ta manta da shi da daddare, shine ta min waya, na ba ta haƙuri akan ina karantawa, da ƙyar ta min haƙuri zuwa in gama. Yanzu haka direban gidansu ta turo ya zo karɓa. Karima ta miƙa mata littafi ba don ranta ya so ba. Bayan fitar Sumayya ne kuwa Karima ta ji zuciyarta ta kasa nutsuwa, tana so ta ji ƙarshen labarin ɗin. Haka labarin yake tsayawa a rai. Kawai take ta lalubo inda take ajiyar kuɗinta, ta ɗauko 500, ta gangaro zuwa bakin compound ɗin gidan ɗin, ta dubo Manu direba. Ta yi sa'a yana ƙoƙarin shiga mota. Da gudu ta ƙariso, ta zo dab da shi, ta ƙwala masa kira. Lokacin ya fara tuƙa mota, ya tsaya tana mai da numfashi. "Manu, ina za ka je ne?" "Cikin gari zan je," ya bata amsa. "Hanyar da zaka bi akwai inda ake sai da littattafai irin na Hausan nan ne?" Ya yi shiru yana nazari, sai ya ce, "Eh, ba za a rasa ba, amma ina ga inda zai fi sai dai in na biya ta Jakara Bookshop, a nan ne ake sai da duk wani irin littattafai na Hausa, har zuwa na makaranta da mujallu da dai sauransu ana sayarwa." "To na gode." Ta miƙa masa kuɗi tare da faɗin sunan littafin da sauran da sunan littafin, marubuciyar da rubutunta. Ya rubuta sunan ya koma cikin gida. Tana shiga gida Hajiya ya bi ta kira ta cikin ɗaki, ta bata umarnin gyara mata ɗaki zuwa ban ɗaki. Nan da nan Karima ta gyara ko ina ya fes fes, ta koma falo, ta tarar da Hajiya Yabi tana zaune tana kallon wani Indian film. Sumai yana makale da waya. Ta durƙusa ta ce, "Mama, na gama, akwai wani abin da zan miki ne?" Ta ce, "Babu komai Karimatu, sannu da ƙoƙari." Ta miƙe ta koma ɗakinsu. Tana shiga Abdul ya turo ƙofa ya watso mata littattafai. "Gashi," in ji direba. Ta yi ajiyar zuciya, ta duba agogo wadda ya nuna ƙarfe 1:30, don haka ta je ta gabatar da sallan azahar. A ranar Karima wuni ta yi a ɗaki tana karatu. A lokacin kuwa sai ta dinga jin wani irin yanayi, lokaci baya mata gudu. Ta gama na ɗaya, ta gama na biyu, ta shiga na uku, tana dab da kammalawa ta kammala shi. Tana shiga na huɗu kuwa sai ta ji muryar mama na kiranta. Ta yi sauri ta fito. Lokacin ƙarfe 5:30, Abba yana dab da dawa. "Zaman me kike yi a ɗaki? Ki fito don Allah, kar ki zo kina ɗaki Abba ya dawo ya zo ya hau mu da neman magana, yana ta tsangwamar ina kike, har ma ya ce tsangwaman ki muke." "Mama, ki yi haƙuri, wallahi ban ma san yin mata yi haka ba ne." Ta zauna a kusa da mama tare da fargaba a cikin ranta kada mama ta fyaɗe ta da duka. Sai dai abin da ya faɗaɗa mamakinta, babu abin da mama ta yi mata sai ma labarin fim ɗin da suka kalla ta fara bata. Tabbas a yau kam dai ta yi karatu mai amfani, domin littafin da ta karanta ya faɗaɗa mata tunaninta ta yadda ta fahimci wasu abubuwa, inda ta hango abubuwa da dama da za su taimaka wa rayuwarta a zamansu da mama tare da Sumayya da kuma Ya Khalil ya sanyaya mata zuciyarta. Hira suka yi sosai tsakaninta da mama. Ta san ganin Abba ne ya kusa dawowa ya sa ta saki jiki da ita suke hira. Hakan bai hana ta sakin jikinta sosai da su ba. Abin da ya jawo hiran nasu har ta yi tsayi kenan. Abba ya dawo ya musu sallama, ya shigo ya zauna. Daga nan suka masa sannu da zuwa. Ya dubi Hajiya Yabi, "Kina sa ‘'ya'yanki a gaba kenan kuna ta hira, wato ban ba ku ma jin sallama." Hajiya Yabi ta murmushi, "Alhaji, ya za a yi na ji tun da su ne abokan hiran nawa? Yanzu ma zancen to suke yi wai kayan kwalliyansu ya ƙare. Na ce Karima sai dai ta gaya wa mijinta, tunda yanzu mu babu ruwanmu da batun kayan kwalliyanta. Magana ta ƙare, sai dai mijinta." Ta ƙare magana tare da dariya. Karima ta sun koyar da kanta ƙasa tare da mamakin yadda ta sharto wannan uban ƙarya da aka gindaya aka ce mata nata ne. Tana ji tana gani bata yi ba. Abba ya ce, "Ai duk ma wannan ba wani abu ba ne, akwai a cikin akwatin kayanta, sai ta yi amfani da su." Sallamar ya Khalil sai ta katse musu, suna kallon bakin ƙofa gaba ɗayan su. "Wash, gaskiya na gaji," ya faɗi haka tare da zubewa kan kujera. Abba ya dube shi yana dariya. "Manya kenan. Daga aikin ofis ɗin da ba wani yawa aka yi ba, har kana wani rakin ka gaji." Khalil ya murmushi ce, "Abba, yawan ayyukan da na yi sun daɗu fa, na samu jama'a da yawa yau ɗin nan ba kaɗan ba. Na gaji, dole zan son samu lokacin ɗan huta." Abba ya ce, "Haka ake so ai. A haka za ka yi hankali kuma za ka daina jin wahalar komai a sannu." Hajiya Yabi ta dubi Karima ta ce, "To ai sai ki kawo masa ruwa ya sha." Sai lokacin ne Khalil ya lura da Karima da take zaune da kusa da Hajiya Yabi. Ta miƙe ta buɗe fridge ta ƙurawa lemukan kwalin da suke jere ido, tana son ta zaɓa masa lemun da zai fi jin daɗinsa. Pineapple apple juice ta ɗauko ta ɗora akan wani dogon faranti, sannan ta ɗora da robar ruwan son wata tare da kofi a kai. A hankali take tafiya cikin wani irin salo na taku wadda yake wahalar da halittarta. Za ka ɗauka yanga take yi, wadda ba yanga ba ne, haka halittarta take. Ta ɗanyi wani taku ta zo ta durƙusa a gabansa. Ta tsiyaya masa ruwa sannan ta miƙa masa. Khalil ji ya yi tamkar bai ma san tana wajen ba. Ya ɗauke kansa ya ci gaba da bawa Abba labarin abin da yake yi, yake fuskanta cikin sabon ofishin nasa. Ƙasan zuciyarsa kuma wani baƙin ciki yake ji da ya ɓata masa rai abin da mama ta masa, wato tana nufin ta karɓi yarinyar nan kenan, kuma mama na nufi ya karɓi ruwa daga hannun wannan bagidajiyar yarinyar ya sha. Gaskiya abin yayi yawa, shi ba zai iya wannan abin ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba. "Yaya, ga ruwa ka sha," Karima ne ta masa magana cikin dakiyar zuciya. Wannan kenan. Ganin Abba na kallon sa ne yasa ya juyo ya mata wani irin murmushi, wadda murmushin nan ta gane na yaƙe ne wadda aka ce ya fi kuka ciwo. "Thank you," abin da ya ce da ita kenan. Ya kurɓi ruwan ya sha kaɗan ya ajiye. Da dai ya yi niyya ya sha kaɗan ne, amma yanayin da ya ji sanyi da daɗi ne, ga kuma ƙishin ruwan da yake ji, sai ya ji ta yi mugun daɗuwa tamkar ma ƙara masa ake, maƙogwaronsa zai tsage. Nan take shanye ruwan nan tas, rabin kofin da ta zuba masa ya shanye. Ta yi sauri ta karɓi kofin daga hannunsa ta zuba masa lemun nan wanda ya mugun sanyi sosai. Kofin har gumin sanyi yake yi. Ta miƙa masa, "Gashi yaya." Ya sauke idanunsa, taraf suka sake haɗa idanu. Nan take ƙirjin sai wani mugun bugawa da ƙarfi ƙarfi ya dinga bugawa saboda kallon da ya mata wannan karo na biyu. Wani irin ɗan banzan kallo da yake mata mai ɗauke da tsantsar tsanar ta ƙarara. Sai da ta tsinci kanta da mai da idanunta ƙasa domin wani irin yanayi da yake ji kar ya harbe ta da kofin lemun ɗin ba tare da wani abu ba. Wani harara ya yi mata a fakaice sannan ce, "Kar ki cika min ciki da ruwa fa." Ta ɗan yi murmushi na yaƙe wadda ita ma na dole ne, tana ƙoƙarin zama kan kujera ta ce, "Daidai cikinka na zuba maka, na san ba zai yi yawa ba." Duk da dai su Hajiya Yabi suna jin su hiransu suke akan hakan bai hana su jin abin da suke faɗa ba. Don haka Abba ya murmushi ya dubi Karima, lallai kam a gaida Yabi, domin irin waɗannan kalamai tabbas ta soma koyar da Karima. Yadda ta saki jiki ya sa shi ya ji daɗi. Haka Khalil ma yana so ya ajiye lemu, ganin kamar Hajiya Yabi na kallon sa mai kallo mai kamar harara ne yasa ya ɗauki jus ɗin nan ya sha. Gashi yana son jus ɗin kuma, don haka sai ya kasa rage ko kaɗan ya shanye ta. Karima ta zame jikinta zuwa ɗaki domin kallon da Khalil yake mata akwai babbar matsala. Tana cikin fargaba. Ana kiran sallar magariba, Abba da Khalil da Abdul suka tafi masallaci. Hajiya Yabi ta shige ɗakinta domin gabatar da sallah. A hanyar su ta dawowa daga masallaci ne Abba ya ce, "Khalil, don Allah ina so ka min wani abu. Idan mun ci abinci, ku je kai da Karima gidan Lawali ku gaishe shi, domin ɗazu da na je na ce masa za ku zo da daddare ku gaishe shi.
Nan fa Khalil ya ji wani irin mugun ɓacin rai ya zo masa. Abba, wane ne Lawali kuma? Yanayinsa kaɗai da ya nuna bai ji daɗin abin da ya ba. Abba ya ce, shi yasa na ce ku je tare, domin kai ma baka san shi ba kamar yadda shi ma bai san ka ba. Baban Karima ne, abokin mahaifinta ne, wanda suke gari ɗaya, bata da kowa a garin nan sama da shi. Dole ne ka je ka bashi girman shi, ka ɗauke shi kamar uba a gare ta. Ɗib wuta ya ɗauke masa takanas ta Kano, ya kasa magana domin duk furucin da zai yi zai zaton tonon asiri ne a cikin zuciyarsa. Takaici da bakin ciki suka kama shi, zuciyar shi na ta farfasa. Abba ya ci gaba da faɗa masa muhimmancin Lawali a gare shi tare da jaddada masa ya riƙe yarinyar nan amana kamar yadda ya ringa jin kalaman Abba tamkar zubar ruwan zafi a jikin shi. Haka ya haƙuri kuma ya jagule masa. Abba ganin ya yi shiru ne yasa ya zaton ya ɗauki maganan da ya masa, don haka ya ci gaba da masa maganganu da nasiha wadda suka nutsar da zuciyar shi har ya yi sanye duk akan Karima har suka zo gida. Khalil ya saurayi ya shige ɗakinsa, yana son ya ji wani irin yanayi da ya watsa ma jikinsa ruwa domin samun sauƙi na zafi da gajiya da yake ji, sai dai hakan ya gagara. Zuciyar shi na ci gaba da raɗaɗi, babu abin da zai sa ya karɓi yarinyar nan. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba na ɗauki wata tarkace a motata har ma na je gaida wani, impossible. Ya yi furcin nan da ƙarfi tare da girgiza kai. Mama da take gurin har ta ji, gara ma in je in samu mama kawai, ni fa na gaji, na gaji, na gaji, ba zan jure haka ba. Alhamdulillah. A fusace ya hau sama, ko sallama babu, ya shige falon mama. Mama, ina mama? Ya faɗi haka yana duba su. Mai ne ta ce tana cikin ɗakin ta mana. Nan ma ya shiga bai ganta ba. Mama, mama, ya faɗi haka da ƙarfi, yayin da ni kuma nake cewa alhamdulillah. A nan zan huta a babi na ɗaya kenan a cikin littafi na biyar, sai dai in ce ku yi haƙuri. Mu je zuwa a cikin littafi na biyar ɗin, wato babi na biyu, don jin yadda za ta kasance a cikin littafin Bagidajiya, littafi na biyar. Khadija Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta rubuto muku shi, ni ko mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi, yayin da kuma Maman Amatullah ta ɗauki nauyinsa saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. A ci gaba da labarin namu a cikin littafin Bagidajiya, littafi na biyar, babi na biyu, inda babu hoto rabin lokaci bare shayin yan Indiya. To a halin yanzu zan ci gaba ne, kasancewar uzuri na nan da dama kuma akwai abubuwan da zan yi. Turo ƙofar banɗakin ta ta fito. Lafiya Khalil? Ta faɗi haka tana kallon sa, duk ya wani ya birkice, ya zama wani irin yanayi, baya jin wani nutsuwa gaba ɗaya. So mu cewa mama na gaji, na gaji, ni fa gaskiya ba zan iya jure irin wannan ba. Inda kike ta liƙa mini yarinyar nan, gaskiya ba zan iya jurewa ba mama, ba zan iya jure wannan ba. Yanzu nan fa Abba wai cewa yake na kai ta gidan wani wai babanta, wai na je na gaishe shi. Mama, dan Allah a sauya wannan tsarin, banda wannan ni ba zan iya jure wannan ba, ba zan iya jure mu'amala da yarinyar nan ba. Khalil, Khalil, mama ne ta daka masa wani uban tsawa sai da ya firgita shi, ya shiru da hayaniyar da yake yi, zuciyar shi ta daina a zalzala, amma dai tana zafi. Me yake damun ka ne? Ta yi furuci cikin tashin hankali, ta zauna bakin gadonta. Zauna a nan, ta nuna masa wuri ya zauna. Dole ya zauna a gaban madubi ba tare da ya sake wani abu ba. Hannayensa biyu ta kama, baya jin zai amince da duk abin da mama za ta faɗa har ma ya ci gaba da mu'amala da yarinyar nan, ba zai jure ba. Gaba ɗaya abin da yake saƙa a zuciyar shi kenan. Ibrahim. Nan take ta kira ainihin sunansa, bai amsa ba sai dai shiru da yana sauraron ta. Ban yi shirin nan don komai ba sai don kawai mu samu mu cimma nasarar mu cikin shirin da muke yi. Kamar abin da in tsara maka din zai fi sauƙi akan abin da kake shirin yi ne. Nuna wa abban ku bijirewa buƙatarsa, wannan babbar matsala ce da za ta shafe ni, za ta shafe ka, za ta shafi duk wanda ke gidan nan. Na fi so koma menene mu yi shi a cikin tsanaki, amma ba na son yadda kake hakan ɗin. Ni kaina ba na son yadda ake kusanto yarinyar nan da ni, ba ma kai ba. Mama kenan, ke da kanki fa kika faɗa ɗazu, har ruwa kika sa ta kawo mini. Ita kuma ta samu sake ne har take neman yi mini wani fi'ili na kai zuciya na. Haka na kai zuciya ta nesa ne, da tuntuni da ba dan haka ba da na bubbuge ta a gurin. Hajiya ya bi ta murmushi ta ce ba laifinta ba ne Khalil, tunda dai baka san irin shirin da nake shiryawa akan ta ba. Da ka san shirin da nake da baka damu akan abubuwan da zaka gani ba. Mama, ki gaya min wani irin shiri kike yi. Me saurin furuci a gare ta, ya zama dole in gaya maka. Ta miƙe tsayawa a bakin ƙofar ɗaki sai da ta tabbatar babu kowa a gurin, sannan ta dawo ta zauna. Abinda na shirya. Ta yi ƙasa ƙasa da muryarta sosai. Duk yadda na kasa kunne na domin jin abin da take faɗa, a gaskiya ban ji ba, sai dai ku yi haƙuri kawai domin ban ji shirin da ake shiryawa Kariman ba. Allah sarki. Sai dai kawai na hango fuskan Khalil ne ta washe da wani tsadadden murmushi ba kaɗan ba. Na ƙara zaƙuwa domin jin abin da za a yi. Na kasa kunne iya kasa na zomaye na dai na yi, amma ban ji ba. Saboda haka ba na so ka nuna.
Ka nuna damuwa a fuskanka. Bana so kuma ka nuna wa kowa cewar wai baka son ta, ciki kuma har ma da ƴan uwanka gaba ɗaya. Bana so kowa ya fahimta gaba ɗayansu. Ina so ya zamana babu wanda ya san da wannan shirin daga ni sai kai, kamar yadda na faɗa maka haka ɗin, ka ji ko? Ta shafa kanshi. That is good, good idea, mama. Idan kin yi mini bayani, da kin min bayani tun farko, da ba zan damu a cikin raina ba ai. Ya faɗi haka tare da miƙewa. Ku yara ne, duk abin da za ku yi sai dai ku yi shi gaba gaɗi. Shi zaman duniya da ka gan shi nan ɗan siyasa ne. Ita kanta yarinyar nan kar ka mata kallon banza, bare kuma ta yi zaton akwai wani shiri a ƙasa. Idan kuma ka jure na ɗan lokaci ne, komai zai zamana shi kenan, mun gama komai. In ka kasa jurewa kuma, to komai zai zama tarihi. I will try, mama. Ya faɗi haka tare da jin wani irin sanyi a ransa, tamkar an yaye masa damuwar da yake ciki da baƙin ciki gaba ɗaya. Everything is all right. Ya shafa saman kansa cikin farin ciki, ya wuce banɗaki ya sakarwa kansa ruwa. Sanyin na ya ratsa shi lokaci ɗaya, ya guntun murmushi domin tuno da kalaman mama. Ɓangare ɗaya na zuciyar shi na ƙara shirya masa yadda shirin nan zai kasance. Haka ya shirya a cikin wata shadda mai ruwan launin golden brown da baƙin wandon jeans. Ya fesa turaruka kala-kala. Wayansa ta yi ƙara, a gurguje ya ɗauka, ya ɗauki. Ganin haka makullin motarsa ya fice da wayarsa yana kiran layin abin da ke faɗa. Kowa ya hallara a daina, shi kaɗai ake jira, domin haka babu ɓata lokaci suka soma cin abinci. Ɗaki ya shiru, baka jin komai sai ƙaran cokula kawai. Khalil ne ya soma yin hamdala, ya ɗan yi baya kaɗan da kujeransa yana wanke hannuwansa. Khalil ya dubi Abba, ya dube su, ya dubi Khalil da Karima. To madan, za mu je unguwa fa. Karima ta ji wani irin fargaba za su fita ita da Khalil, ta yi ƙarfin hali ta limshe ido. Ya amma da an bari sai dai gobe fa, yau bacci nake ji, so nake na yi bacci da wuri. Abba ne ya ce, a'a, daurewa zaki, za ku je ɗin da yau ɗin zai fi, domin na gaya wa Lawali yau za ku je da daddare, ba na so kuma a saɓa alƙawarin nan. To Abba. Ta faɗi haka a sanye, ita kanta ba ƙaunar abin da zai sa su kaɗaice da ita da Khalil take ba, domin takura takura ne kawai. A hanyar ne zai samu damar da yake so ya ƙuntata mata, musamman ma ranar da ya kasance rana irin ta yau da ta santa masa abubuwa ba kaɗan ba da za su iya ƙona masa rai, kuma bai samu hanyar da zai zalunce ta ba. Sai kawai ta dinga gyangyaɗin ƙarya. Ta lura idanunsa na mata wani irin yanayi, kawai ya nuna rashin tafiyar da duk wani rawar kai da yau ɗin ita take yi. Jikinta ya mugun sanyi sosai ba kaɗan ba, amma babu yadda za a yi domin bata iya ba kuma ba za ta iya yi wa Abba musu ba. Babu kuzari ta nufi ɗakinsa ta shirya, ta ɗauki hijabinta za ta sa, sai kuma ta sauya shawara. Ta yi sauri kawai ta sunce kayanta, ta ɗauro tawul, ta je banɗaki ta watsa ruwa a gurguje, ta shafa mai mai ƙamshi, kana ta mutsuka fauda a fuskanta da man baki mai ƙyalli tana shafawa a leɓɓanta, ta bi jikinta da body spray, ta gyara komai na gashinta ya sauko har tsakiyan bayanta, sannan ta kitse shi ta nannaɗe yadda ta saba. Inda ta gama komai ta tura shi a ciki. Hakan bai hana kwanciya a ƙeyarta ba. Ta ɗauko wani riga da wando, tsarabar da Abba ya kawo mata daga Dubai. Riga ce da wando ruwan hoda mai ɗan ƙaramin hannu. Tsawon rigar iya cinya ne, sai kuma da yake da adon duwatsu. Haka zalika rigan ya kasance mai hannu ne, komai ya haɗu da adon duwatsu a ƙasan wandon ɗin ma. Mayafi rigar ɗan ƙarami ne shara-shara mai zanen fulawa da ruwan hoda. Karima tana ɗora shi a kanta, ta sako takalminta flat shoe ja da kuma ‘yar ƙaramar jakarta, ta tsaya a gaban madubi ta dubi kanta. Ta haɗu iya haɗuwa da ganin irin kyan da Allah ya mata kamar wata ‘yar Indiya. Sai kuma ta shiga cikin shakku fita da irin wannan kayan, wannan shiga da ta yi, domin ita kanta bata taɓa zaton kayan nan za su amshe ta haka ba. Ko ma menene dai, kada fa ta jawo wa kanta wani irin abin da bata yi zato ba. Gashi kuma abin da zai zo ya zama wani irin yanayi. Ta zauna turus bakin gado tana sake-sake. Jin an taɓa ƙofa ne sa ta yi sauri ta kai kallon ta ga ƙofa. Mai shigowa ne ya leƙo da kansa rabin jikinsa. Ai sai ki fito mu tafi, dare fa. Ya kasa ƙarisa abin da yake shirin faɗa ne ya fara binta da kallo baki buɗe. Ba dai Karima ce wannan ba? Tambayar da yake wa kansa kenan. Ya yi sauri ya ɗauke kansa domin kar ma ta gane kallon mamaki yake mata. Ina, lallai kan ya makaro, domin ta riga ta gama gane kallon da yake mata. Ina, ya riga ya makaro. Haka kawai ta gyara zaman takalmin kafarta ta fito. Yana tsaye a bakin ƙofa ta zo ta wuce ta gabansa. Yaya, bari na cewa mama mun tafi ko? Ta faɗi haka lokacin da take tafiya cikin sauri da sassarfa, domin yadda take juya jikinta dole duk wanda ya kalle ta zai ci gaba da kallon ta, zai shagala, bai ma san ita yake bi da kallo ba. Sai da ya daina ganin ta sannan Ya dawo cikin hayyacinsa, ya wani irin dogon tsaki mai ƙarfi, wai shi a dole, wai kallon takaici ya mata a wannan kallon ɗin. Yana jin abin da yake ji. Fitowar ta yi sauri ya ɗauke kansa har sai da ta zo dab da shi. Mu tafi yaya. Sun soma tafiya babu wanda yake magana daga jikinsu, kusan a jere suke tafiya domin kuwa da kaɗan Khalil ya zarta ta. Ganin yana shirin barinta a baya ne yasa ta yi sauri ta cin masa har bakin mota. Khalil ya soma shiga, ta tsaya a bakin motar ta harɗe hannayenta, ya yi wa motan ki sannan ya ɗago da kansa suka haɗa ido. Wannan karo ta sauke idanunta ƙasa. Salon kallon da ta masa ne kaɗai ya ƙara mata kyau, sannan ta ɗauke kanta. Wai me wannan take nufi ne? Ni zan buɗe mata motan kenan? Kalaman mama ne suka dawo a ransa. Lokaci ɗaya ya kai hannu ya buɗe mata ƙofar mota ta shiga ta zauna. Ya yi murmushi ya kalle ta ya ce, Allah sarki, kin zama hukuma sai da rarrashi ko? Ta ɗago ido tana murmushi, murmushin da yake ƙara mata kyau. Wace ce ni da za a rarrashe ni? Ai ban isa ba. Ya mai da kansa yana kallon titi. Ya mana, kin zama hukuma tunda motar ma sai da na buɗe miki zaki shiga. Ba haka ba ne, ta faɗi haka a sanye, sai dai bai so ta yi shiru ba, ya fi so ta ci gaba da magana, maganan ɗin ta yi tsawo a tsakaninsu domin cimma manufarsa. To yaya ne? Ya faɗi haka yana son ta ci gaba da magana. Kawai ta ce ta ci gaba da kallon hanya. Shi ɗin ma shiru yayi yana kallon hanya, a zuciyarsa yana jin zafin shirun da ta yi. Sun fito bakin titi babba, ya ce, to ina muka nufa? Gadon Ƙaya, ta bashi amsa. Gadon Ƙaya kuma, ya maimaita sunan akan abin da ta faɗa da salon muryarta. Wai ke me yasa baki son magana ne? Yayi magana yana murmushi, ta dube shi, ya mayar da hankali kan tuƙi. Ina magana mana yaya, ta bashi amsa. A'a, ban yarda ba, domin yau ni ban taɓa jin kin yi wata magana mai tsawo ba, shi yasa ma dai kawai na cika da mamaki. Haka dai ka gani, ba haka zaki ce ba. Ki dai ce yanzu ka gani yanzu, ki dai ce yanzu kin gane kawai yanzu ni ɗin mijinki ne, saɓanin da da kika mai da ni wani dodo. Bata yi magana ba, shi kaɗai yake maganansa, duk da kalamansa na son ta ci gaba da sakin jiki da shi ne yasa yake ta bayyana mata haka, amma ita kuma ta ƙi sakin jikin ɗin kamar yadda ya buƙata. Matsayinsa namiji a gare ta, ta dinga jin maganganunsa tamkar tatsuniya. Wai Khalil ne yake shirya karɓanta a matsayin matar aure? Ta yi ajiyar zuciya daidai lokacin da ta nuna masa gidan. Mai gadi ya buɗe musu gate suka shige suka yi parking. Tana ƙoƙarin fita ya ce, Karima, kin bar ni ina ta magana kin yi shiru. Duk wannan haɗi na Abba ne, amma ya dace a ce yanzu mun fahimci juna ko don haƙƙin juna da yake kanmu. Ta ce masa to, abin da kawai ta ce kenan a taƙaice, sannan ta buɗe ta fita. Khalil ya bi ta da wani irin kallo, duk da dai zuciyar shi ya zo har iya wuya, haka ya mayar da ɓacin ransa ya haɗe. Ya bi ta da wani irin murmushi wanda ya fi dacewa da a kira shi da murmushin mugunta. Ta nufi gidan gurin da Lawali yake zaune akan benci, da alama bai gane ta ba, shi yasa tun sanda ta buɗe motar ɗin ya buɗe gate ya koma ya zauna. Yana hango ta nufo inda yake sai ya gane ta, don haka ya miƙe. Karimatu, ashe ku ne? Sannun ku, sannun ku da zuwa. Ban gane ku ba, sirikin nawa ne a can? Ana kallon Khalil da yake jikin mota. Lawali ya ƙarisa ya bashi hannu suka gaisa. Dama Alhaji ya ce min za ku zo, to mu je daga ciki mana. Ya masa izini har ɓangaren su. Karimatu tuni tana cikin gida, Inna Hauwa na kashe gyaɗar da ta gama soyawa kenan. A'a, amarya ce, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Ta kashe wuta ta nufi ɗaki ta kata burma ta shimfiɗa musu a harabar wurin suna gaisawa. Baba Lawali ne suka shigo tare da Khalil, ya zauna akan taburman da Inna Hauwa ta shimfiɗa suka gaisa da Inna Hauwa, ta ɗebo musu ruwa ta ajiye. Ashe haka kuke? To ashe abun haka ya kasance. Mun ji daɗi kai, mun ji daɗi kuma mun yi murna, Allah ya sa alkhairi, in ji Inna Hauwa. Khalil ya miƙe ce, to bari in je, zan jira ki a can ko. Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko kuɗi yan 500 500 guda 10 ya ajiye musu. To ga wannan, haba ɗan nan, da ka ɗauki abinka, Alhaji ma da ya zo haka ya cika mu da abin arziki, abin ai yayi yawa, ka ɗauki abinka. A'a, Baba Lawali ya ɗauka ya miƙa masa, har sai da Khalil ya haɗa da magiya sannan suka karɓa. Tana ta faman godiya yanda shi ma ake godiya da sa musu albarka. Bayan fitarsa kenan Inna Hauwa ta ce, lallai kam tafiya babu ko sallama Karima. Nan ta ba su labarin yadda tafiyar ta ya kasance babu shiri, shi yasa suka ga haka. Baba Lawal ya ce, mu kam dai Alhaji ya zarta komai a gunmu, yanda ya riƙe ki amana babu yadda za a yi mu guje shi. Shi kansa Alhaji Babale da kansa Ali ya je gurinsa ya masa bayani da lafazin nan nasa na yan boko. Nan da nan Alhaji Babale ya fahimce shi. Ƙarshe mu dama shi muke ji, kada ya zaton yaudaransa muka yi. Bai nuna damuwansa ba sai ya ce, matar mutum kabarinsa. Bayan tafiyar Alhaji ne ma ya neme ni ya ce.
Za mu sake komawa can ƙauye domin neman auren Laure 'yar mai gari tunda bai same ki ba. Ba zai tsallake garin ba sai ya ɗauko mata a can. Haka kuma muka yi magana, na ji daɗi har ma mun daina jin kunyar juna yanzu. Karima ita ma murmushi ta yi a ƙasan zuciyarta tana addu'a Allah ya ƙulla ko za ta samu Laure ta zo kusa da ita. Baba, yaushe za ku je? Idan an gama walimar ɗaurin auren ku wannan Lahadi. Lahadi ta sama za mu tafi. To Allah ya kai mu baba. Amin. Ina fata dai babu wata matsala. Ajiyar zuciya ta ce babu komai Baba Lawali. Ya sake kallon ta, Karima, tamkar mahaifinki nake. Ba na so ki ɓoye mini damuwarki, in akwai wata matsala ki gaya mini. Zan yi ƙoƙarin magance miki ita. Murmushi ta ce babu komai baba. To madalla. Malam yana ya maganar tariya? Ni ban ji lokacin da aka saba. Lawal ya miƙe tsaye ce ba a sa lokaci ba, Alhaji cewa ya za ta ci gaba da karatu in ta gama sai ai ba za a ɗauki lokaci mai tsawo ba, a yadda dai ce shekaru 4 ne ko 5. Inna ta riƙe haɓa ta jinjina kai, ai lokacin ta riga ta gama hayayyafa a gidanta ba su tare ba kenan. Yadda yaran zamanin nan suke, ina ba zai zuba mata idanu ba fa. Matar shi kuma a ce wai sai shekara 4 ko 5 za ta tare, sannan kuma ai kafin nan ta hayayyafa. To menene tunda an ɗaura musu aure don ta hayayyafa ba shi kenan ba? Malam, gaskiya a duba lamarin nan, yarinyar nan za ta iya zama da aure a kanta na tsawon shekara 5 ne ba wani abu. Me kuma za a duba bayan shi da ita a ƙarƙashin Alhaji suke kuma matar shi ne? Haba dan Allah, shi ya shirya haka, babu wata matsala tunda kai da kaya duk mallakar wuya ne, banda ma ra'ayi irin nasu a muhalli cikin gidan nan. Haba, ba sai su zaman su ba, ma'aurata nawa ne suke zama da iyayensu? To wani abin damuwa ne ma wannan? Ba wani abin damuwa ba ne fa, ba wata matsala ba ce. Ya ɗauki buta ya fita, bari in je ina tare da baƙo kar ya ji shiru. Yana zuwa bakin ƙofa ya tsaya ce ki sauri fa ki fito, kada yi ta zaman jiran ki. To baba, abin da ta faɗa kenan. Inna Hauwa ta sake matsa kusa da ita. Karima, kada ki ga a gaban iyayenki, a gaban iya ki ga ba a gaban iyayenki kike ba, ki manta da igiyar auren da yake kanki. Ki tsare mutuncin ki, ki yi wa mijinki biyayya. Kina dai sane da yadda rayuwar mu ta bambanta da na can karkara da na nan. Dole ki kula da kanki, ki dinga yi wa mijinki biyayya. Shine zai ƙara mishi ƙaunar ki, banda ƙazanta, banda wani abu. Ki kula da kwalliya da tsaftar jiki. Duk irin wannan abubuwa da take mata bayani, ta ci gaba da mata bayani tare da gwalli da gwalangwatso da kwalisa da kwalisar da kika ga yana da yake so da wadda 'yan mata ke, ki dinga koyo daga su. Kar ki sake ki dinga nuna masa ƙauyanci, da Allah ki waye ke ma, kin ji ko? Wannan ne zai ba su ƙarfin gwiwan saka ki a jikinsa. Dama ga kinan tabarkalla, Hausawa sun ce ko kana da kyau ai an ce ka ƙara da wanka. Ta ɗauko wata leda ta ƙulla mata gyaɗa mai gishiri mai yawa, ta rako ta bakin ƙofa. Fitilun da suka haske harabar gidan ne suka kashe. Tun daga nesa ya hango ta, yayi sauri ya tako daga saman motar ya dirko ya zo ya buɗe mata mota, sannan ta shiga, shi ma ya zagaya. Sun yi nisa suna tafiya babu wanda ya magana daga cikinsu. Sautin kiɗa da yake tashi ne na waƙa da yake tashi a hankali cikin waƙarsa ta Seven Day. Sun zo daidai kwanar da za su shiga layin su, Khalil ya rage sautin kiɗa. Ba dai bacci kika yi ba ko? Ya yi furucin yana duban gefen da take zaune. Ta sauke ajiyar zuciyan da yake ɓoye. Baba, ban yi bacci ba, amma baccin nake son yi. Yanayin da take fitar da sautin muryarta kaɗai sai da ya fisgi zuciyarsa, ya fallasa abin da ke zuciyarta. Ita ma kaɗan take jira kawai ta kwanta. Hakan kuma ya sanyaya wa Khalil jin shigar wani irin yanayi da ya fara yi a jikinsa ne, wadda ya haifar masa da mugun kasala. A take fara jin wani irin yanayi a kanta. Ya juya steering motan kamar baya so, sannu a hankali ya ci gaba da mayar da abin sanyin da yake ji ya ci gaba da mamayar jikinsa gaba ɗaya. Wani irin yanayi ya fara ji zai fi dacewa da a ce kana tare da matarka wadda kake ƙauna. Babu abin da zai hana ka dawwama da jin daɗi da farin ciki in kana tare da matan da kake so a wannan lokaci. A daidai wannan lokaci hakan ɗin zai fi dacewa a ce kun mallaki juna kuma kuna da iyali. Shi ma kanshi yanzu abin da yake ma kansa tunani kenan. To amma kuma gashi Abba ya haɗa shi aure da wannan kutakar yarinya 'yar ƙauyen da baya so ɗin. Kai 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 kai. Ya sake waiwayawa ya watsa ma Karima wani uwar harara wadda ita bata san ma yana yi ba. Duk wannan abar ce ta jawo mini wannan matsala. Duk yanda ya so dole zai haƙuri zuwa wani lokaci. Cikin zuciyarsa yake magana, amma hakan bai hana motsawar bakinsa da fitowar wasu furuci ba waɗanda ba za ka fahimci abin da yake faɗa ba. Karima ta ce na'am. Ta yi zaton da ita yake magana. Ya ce mun zo gida ko sai bacci? Ta yi masa wani ƙasaitaccen murmushi ita ma da ya mayar mata da martani, ta buɗe mota ta fita. Sai dai ta tsaya har sai da ya kulle motarsa sannan Ya nufo inda take. Wai iska ne, wani iska ce mai kaɗawa mai daɗi, yanayin da yake sa mutum ya ji daɗin zama a waje saboda shakar ni'imar Ubangiji. Iskan nan ta dinga kaɗawa yayin da suke tafiya. Karima da take jin bacci sai ta dinga ji tamkar ta zube a gurin ta kwanta. Wannan ne ya haddasa ma tafiyar ta wani irin yanayi na taku na yauƙi da yanga da tana taku a hankali tana cilla jakarta kamar ta mata nauyi. Khalil ya juyo ya taɓe baki. Da matar da yake so ne, da babu abin da zai hana bai hutar da ita ba, ya goye ta ko kuma ya saɓe ta. Amma ina, a wannan lokacin da zai ririta ta cikin so da tattali da kulawa, amma ina. Ya so su tsakiyar kansa da tsinin makullin mota, wani abu ya diro tun daga tsakiyar kansa har zuwa tafin kafafunsa har tsakiyar ya babban yatsansa. Ya dinga jin kafafunsa sun gaza hawa Benin. Ya tsaya yayin da ya diro kafarsa akan step ɗin farko, ya ce, "Good night," ya ce mata. Ta juyo, ya tsaya ya sa haka ta dawo ta tsaya dab da shi. Ta yi mamaki yadda ita ma ta yi haka, inda ta zo har suna jin numfashin juna ba kaɗan ba. Numfashinsu na bugan na juna. Hasken farin wata ne ya haska fiskokinsu. Ta yi masa wani irin tattausa ƙasaitacce haɗaɗɗen murmushi tare da limshe idanunta ta ware su a kansa. "Daga nan za ka tsaya ne?" Maganan da ta yi masa ma cikin wani irin salo ne wadda ya ja hankalinsa. Ni kaina sai da na yi mamaki, yaushe Karimatu ‘yar ƙauye ta zama haka ba gidajiyan da ita? Kai kai kai, ina so na yi magana amma bari in yi shiru. Ina so na yi wani aiki ne kafin na kwanta, shi yasa kuma gashi na gaji sosai. Ya yi furuci yana kallon fuskanta, ta ɗan kautar da idanunta har lokacin fuskarta da murmushi. "Okay, nice sleep and sweet dream." Ta juya da sauri ta haye matakalar har da ɗan gudu gudunta. Ya tsaya a ƙofa yana ƙare mata kallo daga inda yake. Ta tsaya a ƙofar falo tana mai da numfashi tare da dafa ƙirjinta. Ne Karimatu. Sai kuma ta yi wa kanta dariya, gudun gudun da ta yi tsoro ta ji kenan. Dole zan fitar da tsoro a cikin raina domin matsoraci baya zama gwani. Tabbas, amma kuma idan ma da tsoro akwai kunya ai. Ta rufe idanunta tare da tafukan hannunta sannan ta shige falo. Hayaniyar da ne yasa ta gane akwai baƙi a gidan. Ta wuce zuwa ɗakin mama inda ta ji hayaniyar ke tashi, ta yi sallama. Anti Ummul Kairi ce in ta zo, ta yi sauri ta nufo inda take, ta durƙusa ta ce, "Mama, mun dawo, suna gaishe ku." Anti Ummul Kairi ta ce, "A'a, Karimatu ke ce haka?" Karima ta rufe fuska tana dariya. Ummul Kairi ma na dubanta. "So beautiful, muryar ta ce kawai ta sa na gane ta. Lallai amarcin nan ya karɓe ki." Duk kunya ya lulluɓe Karima, don haka ta miƙe mama ta miƙa mama gyaɗan da Inna Hauwa ta bata ta kawo mata. Ta ɗauke jaririn Ummul Kairi da yake ta wasansa ta fita da shi. Har lokacin tana jin yadda Ummul Kairi ke zuzuta kyan da ta yi tare da sauyawan da ta yi cikin ƙanƙanin lokaci. Ko dama jinin su ya haɗu da Ummul Kairi tun dama can. Duk sanda ta zo gidan nan takan ɗan samu ganin yadda Karima ke takura kanta. Sun sha faɗa sosai da Sumayya akan Karima. Babu wani abin da ya sa ta damu. Haka zalika Ummul Kairi tana matuƙar son Karima a labarin da ta ji, kuma Abba na daɗa ba ta labarin Karima da burinsa na son ganin Karima ta samu ci gaba a rayuwa. Yadda Abba ke son ta yasa Ummul Kairi ke son ta. Haka ita da anti dukansu idan suka zo gidan babu wanda yake nuna mata wani kyama ko tsana, duk da dai bata fiye shige musu ba. Tsakaninta da su gaisuwa ce kawai, sai dai idan sun zo tare da yara ne takan ɗauki yaran nan su je inda take. Yaran nan sun saba da ita sosai domin ita ma mai son yara ce, ta saba da yara a halin da suke a can garin su ma tana sha'awar yara ba kaɗan ba. Anti ma ta saba da hidimarta tun tana yar ƙarama. Idan sun zo wuni haka take yi ini a gurinta. Idan an ta nemi abinci ne za ta kata. Duk baccin da take lokaci ɗaya ya ɗauke. Ta ɗora Abdul Jabbar akan gadonta tana masa wasa. Ta lura yana jin bacci ne sai ta ɗora shi akan cikinta tana shafa bayan shi har bacci ya ɗauke shi. Ita ma bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta a haka ba. Ummul Kairi ta zo ta same su ta riƙe haɓa ta ce, "A wannan rigimammen yaro mai shege rigiman, ya aka yi yadda ya bacci a haka? Allah sarki." Tana ƙoƙarin ɗauke shi kenan Karima ta farka ta miƙe. "Anti, ni ma ban san lokacin da na yi bacci ba. Na yi mamaki da wannan yaro mai rigima har ya yadda ya bacci a tare da ke a haka." "Anti, ba shi da rigima fa, wasan shi ta yi fa, wasa muka yi daga nan bacci ya ɗauke shi. Sa'a dai kika yi," in ji Ummul Kairi. Karima ta miƙe ta sa kayan bacci. Ummul Kairi ta ce, "To ku yi min gori mana."
A ɗakin ku zan kwanta fa, mama bata kunna AC ba, ni kuma ba zan iya bacci ba AC ba. Sumayya ta ce, gaskiya anti ki koma ɗakin mama, wannan rigimammen hana mu bacci kawai zai da tsakiyar dare. Ai kuwa wallahi sai dai in ya hana ku bacci, amma ba abin da zai hana ni kwana a ɗakin nan. Ummul Khairi ta faɗi haka tana ƙoƙarin ajiye katifar a ƙasa. Sumayya ta juya mata baya, Karima ta ƙariso ta mata shimfiɗa ta kwanta a kai ta ce, anti je gadon ki kwanta kawai. A'a matar yaya, ke fa matar babban yaya ne, ki kwanciyar ki, ba zan tsare miki wajen kwanciya ba. Anti babu komai, ni ne nan ce ku kwanta, za ku fi sakewa ne. Daga nan bata jima ba bacci ya ɗauke ta, babu yadda iya haka suka hau gadon suka kwanta. Takaitacce kenan daga cikin littafin Bagidajiya, littafi na biyar, babi na biyu, inda kuma a nan na kawo ƙarshen babi na biyu. Haka zalika kuma nan nake cewa mu je zuwa a babi na ukun ɗin. Babu dai hutu rabin lokaci har yau, so nake a gama labarin kawai a wuce. Kwanaki 2 gida yana cike da baƙi domin jiran ranar da za a yi domin taya murnar ɗaurin auren Khalil. Anti Hanasu da yayarta Anti Fatima da 'ya'yanta dukansu sun zo sun hallara da 'ya'yayensu. Alhaji Kabir ya haɗa kan iyalansa da jikokinsa ya cika gida sai hayaniya da yara da manya kawai. Haka ya dinga nuna suka dinga nuna ƙaunarsu ga Karima. Abin ya mata daɗi sosai, musamman ma da ta ɗauki ɗawainiyar shirya amarya dukansu suka ɗauka. A ranar duk ɗinkunan amarya telanta ne kawai ya yi matuƙar sanin aikinsa ba kaɗan ba, domin duk irin ɗinkunan da yake wa Karima sun haɗu. Tun da sanyin safiya Karima ta farka, duk yaran gidan nan ta haɗa su ta musu wanka. Sumayya ta shirya tsaf ta shiga gyaran ɗaki da falo wadda ya ɗauke ta tsawon lokaci bata gama ba, inda ta yi breakfast ta je ta yi wanka ba gashi ba. A yau ɗin nan dai tana son ta wanke kanta, tana so domin za ta yi abin da ya kamata. Tana so ta wanke kanta, ta san don wannan zai iya janyo ɓata lokaci sosai a gurin wankan nata, don haka sai ta haƙura da wankan kawai sai bayan an je breakfast an dawo. Tana sanye da rigar bacci doguwa har ƙasa mai santsi tare da ƙaramin hannu, ba ta da kauri sosai, don haka sai kawai ta ɗaura zani a kai ta yafa mayafi ta zo dining room. Kowa ya hallara, mama kaɗai ake jira. Ta durƙusa ta gaida Abba da Anti Hanasu da kuma Anti Umma, sannan ta zagaya inda ta zauna a kujeranta wurin zamanta. Bayan ta zauna ne ta san an bar ta ne domin kawai ta zauna a kusa da Khalil. Hiransu suke sosai yadda siyasar yanzu ta koma da mutanen da suke da taɓarɓarewar ilimi, duk hankalinsu baya wajen. Don haka Karima ne ta dubi Khalil ta ce, "Good morning, my dear." Furucinta ta yi a hankali, amma ya ji irin muryar nan tata, haka ya sa ya saurin juyowa ya dube ta. Tuni ta ɗauke kanta sai ji ya tamkar ya shaƙe ta da haushi, wai shine ma wai har take ce mishi wani wai dear. Lallai yarinyar nan yayi ƙufa ce, "Morning, how are you?" Ya yi furucin nan yadda dukkaninsu za su ji ne shi da ita. Ta ce, "I'm fine." Ta ba shi amsa tana ƙoƙarin karɓan Abdul daga hannun Sumayya. Mama ne ta shigo, dukkansu suka gaishe ta, sannan Abba ya bismillah, kowa ya kamar yadda aka saba. Daga nan suka soma cin abinci. Bayan kammala cin abinci ne suka ci gaba da hira, domin ranar Asabar ce babu mai fita. Karima ce ta soma ƙoshi. Khalil ya ce, "Ke kuma ina zaki je da har zaki wani tashi daga cin abinci?" "Wanka nake so na je na yi." "To ki shirya da wuri, za mu je mu ɗauko Samir a airport." To kawai ta ce ta shige. Anti ne ta ce, "A'a kai ba sabon boy, an yi sabon aure shikenan ko ina sai kun je tare." Khalil ya miƙa hannu ya ja kunnenta da ƙarfi. Ta ce, "Wayyo Abba." Ta faɗi haka cikin ƙara. "Sake mata kunne, sake mata kunne, kar ka tsinka mata kunne," in ji mama. Abba ya ce, "Da Allah bar shi, hukunta ta gobe mata kuma." Ya sakar mata kunne ta tana murzawa don raɗaɗin da ta ji. Abba shine kaɗai wai a dole mai aure shikenan ya kai hannu zai buge bakinta ta goce. Abba ya ce, "Kaga ƴaƴanta suna kallon ka ko kana cin zalinta, ashe har yanzu bata wuce a ci zalinta ba." Abba, sai a gaban wannan mijin nan nata zan buntsure bakin nan nata ya jini. Mama ta ce, "Tabɗi, ai kuwa wallahi kaga zai naɗa maka shegen duka, ka zalunci matarsa a gabansa." Khalil ya tuntsire da dariya. "Mama, wannan mijin nata mai kama da laujen ne zai dake ni? Haba." Wallahi mama kenan, ki lura da kyau, in ma baya kama da lauje to yana kama da lawurje, shine me wani abin da zai ɗauka a jikina. Ummul Kairi ta miƙe da sauri ta zo inda yake da busata ta masa rankwashi ta ce, "Ka sake ce masa lawurje ka gani." Ta fita da gudu, gaba ɗaya suka sa dariya. Anti Hana suna cewa, "Ai ni wallahi na san ba za ta barka ba, zan ga dai ranar da za ku girma daga kai har ita dukanku da wannan shashancin naku." Kada dai ku manta muna nan a cikin littafin Bagidajiya, littafi na biyar, babi na ƙarshe.
Wato babi na uku a cikin littafi na biyar ɗin. A gefe guda ko, tun da Khalil ya faɗa wa Karima zuwan Samir, zuciyarta ta kasa samun nutsuwa, jikinta ya sanye sosai. A bakin gado ta zauna ta haɗa uban tagumi da hannunta biyu. Shin da wani ido za ta dubi Samir, mutumin da ya nuna mata tsantsar soyayyarsa, mutumin da bai kyamace ta ba, ya mayar da ita mutum, ya nuna mata tana da ‘yanci kamar kowa, ita ma ɗan kamar kowane ɗan adam haka suke, haka kaɗai zuciyarta take so, shine kaɗai take so. Daidai daidai da rana ɗaya bata taɓa fashi da tunaninsa ba. To amma babu yadda za ta yi ta kare kanta a gurinsa, musamman ma yadda ta ƙi amincewa ya sanarwa Abba abin da ke tsakaninsu. Babu yadda za ta yi ta fitar da kanta a gurinsa, dole ne ya ɗauka ta yaudare shi, ta ci amanarsa. Wannan tunani da ya ne ya haddasa ta ne ya haddasa mata idanunta ya cika da ƙwalla. Ta miƙe ta goge hawaye ta shiga banɗaki. Ƙasar zuciyarta na tunanin yadda za ta yi ta goce ma wannan zuwa ɗauko Samir ɗin, domin tana ganin yin hakan ɗin shine kaɗai zai zamo mafita. In ba haka ba kuma tana ga zai zama cin fuska a gare shi. Lallai Samir zai tabbatar da zargin cin amanarsa da ta yi. Tana cikin wanka ta ji Anti Umma tana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ta ce mata, "To yaya, idan kin gama ki yi magana." "To" kawai ta ce. Bayan ta kammala ta ɗaura tawul ne a ƙirjinta wadda ya tsaya iya gwiwarta, sannan ta tsaya gaban madubi ta tsane kanta. Tawul ɗin nan ta ɗaure shi a kanta, inda ta saka hand dryer ta busar da gashinta. Khalil dai sanye da wani haɗaɗɗen yadi mara nauyi, ɗinki rigar iya gwiwansa kawai ya tsaya, hular kansa kaɗai da zaka gani, gashinsa ya kwanta. Suna zaune a falon, mama ya sallama. Ummul Kairi ta ce, "Kaga angon bi ta zaizai ko? Wato ka biyo ta ne?" "Eh, na biyo ta ne." "Tana ina?" Ya ba ta amsa. "Yawwa, to bari ma in je to da ita, tana ban ɗaki." Ya murda ƙofan ya shiga, ya ƙwanƙwasa ƙofar banɗaki. Karima ta yi zaton Anti Ummul Kairi ce, don haka ta ce, "Shigo, na gama." Khalil yana jin haka ya buɗe ya shiga. Lokacin da ya shiga tana tsaye tana gyara gashin kanta ne kuwa a tsaye kawai. Yana tsaye yana kallon ikon Allah, tun da yake bai taɓa ganin wata 'yar Afirka mai gashi mai uban yawa da tsayo irin na Karimatu ba. Karima ta ce, "Tun ɗazu na gama fa anti, na tsaya busar da gashi." Ɗip ɗip ɗip, wuta ta ɗauke mata domin hango shi da ta yi a jikin madubi. Kunya ya kama ta sosai, ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Khalil ya tako a hankali zuwa inda take tsaye, a bayanta ya kama tsawon gashinta. "Kina da gashi mai tsawo ne haka dama? Shine ba za ki je salo ba, za ki ta wahalar da kanki?" Gaba ɗaya Karima ta daskare a wurin saboda kunya da take ji. Wani irin yanayi da ta fara ji ne, gashinta mai tsawo ya fara jan gashin a jikinta. Khalil ya sauri ya juya kamar wanda ya tuno da wani abu, ya fita ya ja mata ƙofa. Karima ta dubi kanta, kunya ya kama ta sosai. Tana jin ba za ta iya sake haɗa ido da Khalil ba kenan. Bayan ta fito gaba ɗaya daga ban ɗakin, ta tsaya tsakiyar ɗaki. Shi ma kuwa yana fita ya tsaya, ya rasa abin da zai, yana so kuma ya tafi, ya rasa kuma abin da ya hana shi tafiya. Suran jikin Karima da ya gani ne ya tsaya a ransa. Tabbas idanunsa ba za su gaji da kallon Karima ba. Haka zalika sai ya dinga jin wani abu, yana kwaɗayi ya ga ainihin Karima fiye da ganin da ya mata a halin yanzu. Ya zauna a bakin gado. Tabbas yarinyar nan tana da kyau, sai dai kuma bai ga abin da yake so ba. Haka zalika ba ta cikin tsarin irin matan da yake son ya aura. Karima koya take ba zai taɓa iya rayuwa da ita a matsayin matar auren shi ba, sai dai kawai da ido, tunda an yi masa shamaki, wai tunda ba za a masa shamaki da ita ba a matsayin matarsa take, haka zai ci gaba da kasancewa. Tabbas yana son karewa Karima kallo ko don ya biya idanunsa haƙƙinsa. Bata yi zaton ma samunsa a ɗaki ba, tunda dai ba ɗabi'arsa ba ce shigo musu ɗaki ya zauna. Don haka ta fito daga banɗakin. Ganinsa da yana tsaye ne yasa ta tsaya a bakin ƙofa ta kasa fitowa. Ya ɗago ido ya ƙare mata kallo. Ba haka ya so ba, domin wannan karo ta ƙara ɗaura tawul a saman kafaɗarta. Ya lulluɓe sashin jikinta ya miƙe. "Oke, kunya ta kike ji? To bari na jira ki a falo, amma kar ki ɓata lokaci." Ya sa kai ya fita. Ta bi bayan shi da kallon mamaki, tamkar ba Khalil ɗin da ta sani ba. Duk ya wani irin laushi, ya yi araha. Ta shirya a cikin atamfa ruwan milik wadda aka yi wa ɗinkin doguwar riga har ƙasa. Atamfar ta yi kyau ba kaɗan ba, wadda ya sake fito da hasken fatar ta. Ɗinkin doguwar riga ya kama ta daga sama, ya haɗu sosai, daga ƙasa ya buɗu. Ya buɗu tare da bayyanar da suran jikinta. Ya matuƙar kyau a jikinta, ya dace da ita ba kaɗan kaɗan ba. Maimakon ta fita sai ta koma gado ta kwanta. Anti Umma ce ta shigo ta ce, "Ke."
My brother is waiting for you. Kin manta da shi ne?" Karima ta marere ce ta ce, "Anti Umma, kaina ne ke ciwo." "Oh sorry, to bari na mishi magana," in ji Anti Umma. Bata jima da fita ba sai gashi ta dawo ta wuce ban ɗaki. Khalil ya zauna a bakin gadon da take kwance. Umma ta ce, "Baki da lafiya?" Idanunta na kan yatsun hannunta, idanuwanta kai na kan yatsun hannunta, domin har lokacin kunya take ji sosai. "Wai da gaske kanki na miki ciwo?" ya tambaya. "Tun da na tashi da shi bai yi tsanani ba ne dai sai yanzu." Ya miƙe tsaye take ɗaure fuska. "Magani kawai zaki sha mu tafi. Kin san dai Samir baƙonmu ne zai zo, dole mu je mu tarbe shi tare. Murnar auren mu zai zo, dole na tirsasa masa ya zo, dole mu je mu taro shi tare." Ya fita ta bi shi da kallo zuciya cikin zuciyarsa san baya ƙaunar abin da zai hana shi tafiya tare da Karima, domin yana so ya yi haka ne ya nuna wa Samir ɗin kansa tare da amincewarsa ya karɓi wannan aure da aka masa, ya karɓi Karima a matsayin matarsa, babu wata tantama, ya sanar da shi ya daina kinta. Ya shige ɗakin mama ya tambaye ta Panadol, ta ɗauko ta bashi, sannan ya kira Sumayya ya bata, ya ce ta kai wa Karima, idan ta sha ta same shi a ƙasa yana jiran su. Babu yadda Karima za ta yi, dole kawai ta ɗauki mayafi ta sami saƙon shi, sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar ba ta da walwala. Sabanin Sumayya da take jin tamkar za ta tashi saboda murna da farin ciki. Ta yi kyau har ta gaji a cikin wani farin leshi mai kyau wadda ya amshi jikinta, ga wani kamshin turare da ke tashi duk inda ta gifta. Sumayya ta yi saurin yin baya ta zauna. Dole ta sa Karima ta shiga gaba. Khalil kuwa da ta ga ya haɗa fuska, shi kam ya gano ne kawai ba wai ciwon kai ba ne ke damunta, don haka sai kawai ya yi wani murmushi. "Ciwon kai?" ya faɗi haka a sarari, sannan ya yi dariya har da ɗan dukan steering mota. Ya ɗago idanun ya ɗago dube ta, ta dube shi, kallon nan mai kike nufi? Wani abu ya tokare wuyanta ya hana ta magana. Ji take lallai tamkar zuciyarta za ta yi bindiga. Ya sake duban ta tare da haɗa rai fiye da ma yadda ya yi da farko. Wani irin yanayi ta ji. Baya buƙatar fushinta a daidai wannan lokacin da yake shirin cimma wata manufa tasa, duk da ya ji wani abu a ransa domin wanda ya sa zuciyarsa yin zafi, amma da ya dake sai ya waiga ce wa Sumayya, "Kin bata maganin da na baki kuwa?" "Na bata yaya, kuma a gabana ma ta sha." Ya ce, "To shikenan." Ya sake duban Karima, "Akwai abin da yake damun ki bayan ciwon kai?" Ta ɗan ɗago jikin ya ta ɗora kanta jikin hannunta. "Nothing, kawai dai wani irin yanayi ne, ban yarda ba." Ya faɗi haka yayin da ya gangara gefen titi ya fakin. "Na ga alamar kamar fushi kike yi, ko na miki laifi ne?" Ya rungume steering mota yana kallon ta. "Babu komai yaya, baka min laifi ba. Wai ma me muke a nan ne?" Sumayya ta tambaya, ganin da yadda ya tsaya a gefen hanya ba tare da wani dalili ba. Ya ce, "Sumayya, ina rarrashin my princess ne, ban san laifin da na yi ba, duk ta wani haɗa min fuska." Takaici ya kama Sumayya. "Amma yaya shine za mu tsaya a nan? Ka sani fa ya Samir yana can yana jira, yanzu jirgin sa yayi minti 15 da sauka. Tunda ban yi laifi ba ai sai a sakar min fuska idan ba so kike mu ine a nan ba." Khalil ya manta da Sumayya ne ya ci gaba da rarrashin ta. Ran Sumayya ya mugun ɓaci sosai, asali ma tana jin kamar motar ba sauri take ba yadda ta ɗaukanta akan ganin Samir, sai gashi yayin nan nata na daɗa ɓata lokaci akan wata abu a can. Ta buɗe mota tana mita, "Ni bari na je na shiga tasi kawai, ku shekara a nan." Karima ta buɗe motar ta kamo hannun Sumayya tana ba ta haƙuri, da ƙyar ta shawo kanta ta dawo ta zauna tana murmushi. "Dan Allah mai ɗiya mu je ko kaga ka ɓata wa Sumayya rai." Ya warware hannunsa. Laifinki ne da kika hargitsa tunani na ai. To shikenan, kai haƙuri mu je. Ban yarda ba har sai kin min alƙawarin ba za ki sake haɗa fuska ba har mu dawo. Na maka alƙawarin haka, kafi ƙarfin wannan a gurina, ko me kake so zan maka. Sumayya da take jin su ji ta yi tamkar ta sheke saboda baƙin ciki da takaici. Wai me dalilin da yasa ake biye ma wannan bagidajiyar ne har take nema ta zage da yawa haka? Tsaki ta ja tare da ɗauke kanta kan titi. Khalil ya ce, "Karima, ban fa yarda da abin da kika faɗa ba." Har zuwa lokacin zuciyarta a kuntace take, amma babu yadda za ta yi, babu yadda ta iya, sai shiru. Zai dame ta da tambaya, ko babu komai za ta ji daɗin kulawar da yake nuna mata, don haka ta ce, "Menene baka yarda da shi ba a cikin abin da na faɗa? Wai na fi ƙarfin komai a gurinki? Ina shakkar wannan magana." "Ni ko ban ga abin da zai sa ka yi shakka ba a matsayin da kake da shi a gurina, ya zarta duk abin da zaka buƙata. Ko me nake da shi zan iya yarda da ke idan har na ga kina bin duk umarnina." Sautin waƙarsa na Celine Dion nan shi ya sake kunnawa, wanda yake tashi Sumayya na jin duk hirarrakin su, a hankali take bin waƙar, zuciyarta tana haske har suka isa filin jirgi. Yawancin mutanen da suke jirgin duk sun sauka a harabar gurin, wasu na tsaye, wasu kuma na zaune, wasu na fitowa. Sumayya ce ta soma hango shi, ta ce, "Ya gashi can." Karima ta kai idanunta inda Sumayya ke nunawa. Yana zaune da dogon wandon jeans baki da t-shirt green, ya ɗora bakar facing cap a fuskansa, ya yi tagumi da hannunsa biyu. Karima da take tsaye kirjinta ya dinga bugawa da sauri, take idanunta suka sauya launi tamkar za ta fashe da kuka. Ta hango Sumayya bayansa, ta rufe masa ido da tafin hannunta. Wani irin abu ne ya rufe mata ido, bata san lokacin da Khalil ya riƙe hannunta ba. Da ƙyar ta iya hango gabanta har suka iso inda yake. Tuni ya miƙe tsaye yana ɗaga idonsa ya dubi Karima da Khalil. Duk yadda yake zaton ya yakice Karima a cikin ransa, abin ya gagara. Wannan gani da ya mata da Khalil ne ya huro wutar ƙaunarta. Nan take kishi ya rufe shi, ya dinga ji tamkar ya shaƙe Khalil a gurin ya mutu. "Welcome, welcome," Khalil ne ya ce masa haka. Ya sake hannun Karima ya je ja shi suka rungume juna. Samir ya ɗaga idonsa suka haɗa ido da Karima. Hankalinta ya mugun tashi ganin yadda idanun Samir ɗin suka sauya launi nan take. Sannan ya bi ta da kallon zargi. Sun sake juna, Samir ya ce, "Ina taya ka murnar aure, sai dai fa ka mini wayo. Na so a ce na riga ka zama ango domin na samu damar kaɗa maka gangan gwauro. Idan baka faɗa mini ba, wai idan baka kaɗa mini ba, ni na kaɗa maka, amma dai sai ka rufe baki. Ya kamata a ce kai ne kai aure, in ya so sai ni." Samir ya yi dariya ce, "Lallai mutumin kai har yanzu ka samu bakin yi wa mutane faɗa." Khalil yana ƙoƙarin buɗe murfin mota ya ce, "Da gaske nake yi fa, ya dace a ce ka fidda mata." Samir ya buɗe baya shiga, dole ya sa Karima ta sake shiga gaba. Samir ya ce, "Ka gane ko, ni kaina ina sha'awar soyayya a daidai wannan lokaci, sai dai kuma har yanzu ban ga yarinyar da nake so ba." Shirun da suka yi dukansu na wani lokaci ne, sannan kowa da abin da ke tunani a ransa, musamman Sumayya da ta ji kanta na juyawa. Khalil ya ce, "Ruwan ido kawai yake damunka, amma zan gaya wa Abba ya yi maganinka." Samir ya ce, "Insha Allahu ma zan fidda wadda nake so da kaina, wadda ta yi mini." Sumayya ta takure guri ɗaya, tagumi ta tamkar za ta fashe ko kuma tamkar wadda aka tsoma ta a ruwan zafi. Samir ya dube ta, "Ya aka ne kanwata, yau ba magana ne?" Ta ɗauke kanta kawai, ita kaɗai ta san abin da zuciyarta ke ji. Ya sa hannu ya jawo ta haɓarta yana kallon ƙwayar idanunta. Ko bata faɗa ba ya hango ƙwallar da ta cika idanunta. "My sister, baki murnan gani na ba ne? Na lura yau baki walwala." Sumai yana mutuwan son Samir, ba za ta iya fushi da shi mai tsawo ba. Akwai abin da ya taɓa zuciyarta ne ta bashi amsa. Ƙwallar da take ƙoƙarin ɓoyewa ya silalo idanunta. "Oh sorry, na taɓa ki ko? Forgive me." Ya so ma share mata hawaye. "Ba na so, kar ki sake asaran hawayenki." Sam su ya Khalil ba su jin abin da suke, ba su ji abin da ke faruwa ba. Duk yanda Khalil ya so su yi hira, hakan ya gagara. Tuni Karima ta gama ruɗewa ba kaɗan ba a halin da Samir yake ciki. Ƙoƙarinsa na nuna rashin damuwarsa bai hana hango tsananin tashin hankalin da yake ciki da damuwa ba. Allah sarki. Har suka iso gida, kallon Samir kawai yake yi. Menene yasa ta kasa jurewa ne? Sumayya da take gefensa tana zub da hawaye da shagwaba da take yi gaba ɗaya. Haka suka wuce, ya fada ta fada kan gadonta, hawaye suka ci gaba da fitowa daga idanunta, zuciyarta na suya. Tabbas abin da take gudu ya faru. Kallon da Samir yake mata kallo ne da yake nuna zargi a zahiri. Ba haka ta so ba, ta so su fahimci juna ita da shi, ko kaɗan bata so ya zarge ta ba. Wannan ne ya dame ta, ta dinga juyi akan gadonta tare da cewar zazzaɓi ne ke damunta. Tsawon wunin wannan ranar ko falo bata fita kamar yadda ta saba ba. Khalil ne yake ta zirga-zirga tsakanin ɗakinsa da falon ɗin, ƙoƙarinsa na nuna damuwarsa a kanta. Washe gari da safe ta nufi kicin domin ta masa aiki kamar dai inda ta shirya hakan, kayan karyawa ita da Anti Umma da Sumayya. Karfe 8 suka kammala, suka yi wanka, suka shirya domin ƙarfe 10 za su haɗu a makarantar islamiyyar su don yi mata sallama kamar yadda suke ga sauran ɗalibai wadda duk suka yi aure ta bar makaranta. Sai dai sallamar Karima za ta cuce su har ma wai za ta haɗu ne har da bikinsu da sauka da za a yi na hadda wanda duk 'yan ajinsu suka yi. An yi shirin yin biki da kuma sauka a daidai lokacin da za a yi hutun azumi. Kasancewar za a yi wa Karima sallama ne suka yi shawarar haɗawa da bikin saukar tata ita kaɗai, domin sun yaba da ƙwazonta. Ta jima tana fita gasan karatun Alƙur'ani, tana nasara, kuma ta yi wa makarantar su hidima ba kaɗan ba.
Alhamdulillah, muna nan a cikin littafin Bagidajiya, littafi na biyar, babi na ƙarshe, inda kuma duka duka yanzu shafin ƙarshe kenan za mu shiga a cikin labarin ɗin. Gaba ɗaya harabar makaranta ta cika da jama'a. Shigowar manyan mutane cikin makarantar ne ya faranta ran malaman nasu. Karima tana sanye da rigar atamfa super wax, ta ɗaura after dress a kai, ta zagaye mayafin rigar a kai, tana tsaye da ƙawayenta. Khalil ya hango ta, dubi yawan jama'ar da suke gurin, waɗanda manyan mutane ne, mafi akasarinsu kuma duk maza ne. Cikin wannan jama'ar yarinyar nan za ta fito. Gaba ɗaya sai biya rikice, ya rasa dalili, sai dinga ji tamkar ya ce ta koma gida, amma fasa bikin karramawar. Kayan nan sun amshi jikinta tamkar wata balarabiya, fuskan nan nata yayi kyau. A yanzu shi kansa da kansa ya gama amincewa she is beauty. Gaba ɗaya sai ya bi ya rikice a ƙanƙanin lokaci, baya buƙatar ganin Karima a gaban wannan dandazon jama'an ɗin haka. Lallai kam, wai da sunan za ta tsaya yin karatu, ya zama dole su ba wa idanunsu abinci a kanta, domin ba zai yiwu ma a ce ba su kalle ta ba. Inda yake tsaye akwai tazara dab da inda suke, dukkansu suna tsaye a cikin inda za a yi, ana jira ne kawai abin da za a yi domin umarni don tsayawa jiran yi mata izinin sauraron wai a yi mata izinin surorin da za ta yi karatu. Wata ne ya hango ta nufo inda yake, fuskar ta lulluɓe da niƙaf. "Malama, dan Allah tsaya mana." Ta yi sauri ta tsaya domin ta gane shi. "Idan ba damuwa, dan Allah ina son aron abin fuskan nan taki." "Ba damuwa, zan iya baka." Ta soma ƙoƙarin cirewa, ce, "Oh no, ba sai kin cire ba ƙawata, ki bar shi ki yi tafiyar ki. In kin ƙarisa gurin wancan guri ki ba wa Karima ki ce ta saka," in ji Khalil. Yarinyar ta ce, "Ai na san ka, babu damuwa zan bata. Na gode," ya ce mata. "Babu komai." Ta faɗi haka lokacin da take tafiya zuwa gurin ta cire, ta kira Karima, "Gashi in ji mijinki ya ce in baki ki saka." Karima ta ɓata fuska, "Kin gan shi a can, shi yake kallon mu ma, ki karɓa ki saka." Tana ɗaga ido suka ta hango shi yana kallon ta, ta sa hannu ta karɓa. "Ni bana son sakawa ba, bana son sakawa, baya barin ido na na gani da kyau sosai." Samirar Bilal ta ce, "Ya zama dole kuma ki saka, ki dinga yin abin da ya kamata. Kin ga yadda mutane suke kallon ki ko?" Ta zaro farin gilashi daga jakarta ta miƙa mata ta saka, sannan ta sa gilas ɗin. Babban malami ne ya buɗe taro da addu'a tare da nasiha tsakanin amarya da ango. Daga ƙarshe in ta fito ta yi karatun Suratul Baƙara tare da tafsir mai fassara. Alhaji Ahmad Mai Nasara zuciyar shi ta yi mugun nutsuwa da jin daɗi da farin ciki da Karima. Ta burge shi ƙwarai da gaske, ya daɗa dafa Alhaji Kabir. Irin waɗannan yara fa Alhaji ba su da yawa a duniya, kuma yawancin su rashin gata yake sakawa a kasa gane baiwar da Allah ya musu. Allah Ubangiji ya biya da gidan aljanna. Amin, in ji Alhaji Kabir. Ya sake jin wani farin ciki a ransa bayan kammala dukkanin abin da za a yi da ya kamata. Abokin Abba da sauran jama'a suka wuce wurin walima inda Alhaji Ahmad Mai Nasara ya shirya a Royal Tropicana ne oho. To shi kenan. Daga nan dai ya rage saura Khalil kawai da Yajinar da Samir kawai a gurin. Su ma Khalil ɗin kawai suke jira domin a motar shi za su tafi. Ya ƙariso gurin da motarsa ana ɗaukar hotuna, ya ce da Karima, "Ku tafi gida haka, za ku ƙarisa hoton a can." Bai bar gurin ba sai da ya ga sun tafi, sannan har lokacin zuciyarsa ta kasa sanyi. Samir ya dafa shi ya ce, "Mutumi na, ka san yau fa muna tare da jama'a, ya kamata ka saki ranka. Tunda na ga ana hira wani lokacin kana ɓaɓɓata rai." "Barni Samir, yarinyar nan ne take son ɓata mini rai. Ta san gurin nan akwai maza da yawa, shine wai za ta zo tana wani iya." Tsaki ya ja. "Junaidun, ni kuma ban ga laifinta ba fa, ya shiga ta yi shiga mai kamala, to me abin damuwa?" "Samir, ka rabu da shi kawai, yana son saka kishi a kan shi ne, mahaukacin kishi ma." Haukan kishi? Ya nanata kalmar a cikin zuciyar shi. Tabbas abin da ya yi ɗin nan ya yi kama da mahaukacin kishi. To me zai yi na kishin yarinyar da na me zai sa na yi kishin yarinyar da na tsana fiye da mutuwata? Babu, tunda dai shi kishi so ne yake kawo shi. Ina kishin aure na ne kawai da yake kanta. Da wannan ya ɗauki tunaninsa lokaci ɗaya ya dawo walwalarsa. Haɗuwa irin ta wannan mutane ne aka yi da gogaggun 'yan siyasa da manyan mutane. Tsarin komai ya yi kyau, an ci an sha, an yi gaisuwar sada zumunci da taya murna, da duk abin da aka yi an yi shi a gidan. Yawancin 'yan makarantarsu ne, ƙawayensu mata, inda suka kasance tare da 'yan uwa. Ƙarfe 5:30 kowa ya watse, ciki har da Anti Ummul Kairi da Anti Umma babu kowa. Ita ma an zo ɗaukar ta, inda aka yi mata rakiya bakin mota aka ɗauke ta. Fadila ce kawai ke tsokanar ta lokacin da take ƙoƙarin shiga mota. Karima da a wani guri Da a wani guri na ganki ba zan gane ki ba saboda kyan da kika yi ba kaɗan ba. Ai dama na faɗa miki, ke kyakkyawa ce, kyakkyawar mata gaske. You are a beauty, you are beauty. Kawai kin ƙi yarda da cewar ke kyakkyawa ce. To yanzu gashi tun ba a je ko ina ba, aure ya fara bayyanar da hakan. Don haka ne ma na ce lallai kam na yadda kyakkyawa ce. Inda kuma duka duka nake cewa alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen littafin Bagidajiya, littafi na biyar. Sai dai ku yi haƙuri mu je zuwa a cikin littafi na shida don jin yadda za ta kasance tsakaninsu. Tare suka zo, ku nema kawai ku sha labari. A huta lafiya.